Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, a halin yanzu muna a hedikwatar jam'iyyar NRM da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Mai girma Alhaji Umar Ayo, za ka muna masu kallon mu da sauraron mu matsayinka kafin mu shiga a cikin shiri na musamman.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A matsayina cikin wannan jam'iyya ta NRM mai alamar zuma, mataimakin shugaba na jiha Alhaji Isa Ahmad Warki, ni an mataimaki nai mai kula da Central Zone. Wannan shine matsayina.
To gashi a kwanakin baya mun ga yadda kuka yi ƙoƙarin tsaye da 'yan takarkari tun daga ɗan majalisar jiha har zuwa shugaban ƙasa. Me za ka ce game da tsaye da wayannan 'yan takara da aka yi?
To, alhamdulillahi, a jam'iyyar NRM ta tsaye da 'yan takara, kuma a shirye muke mu tunkari zaɓe mai zuwa, wanda yake ita jam'iyyar NRM ta riga ta shirya tsaf, ta tsaye da 'yan takararta ko'ina, tun daga matakin State House of Assembly, 'yan majalisar jiha kenan, da House of Reps, 'yan majalisar wakilai, da Senate, 'yan majalisar dattawa, da kuma ɗan takarar gwamna. Alhamdulillahi, mun ƙare cikin nutsuwa. La abin da muke jira zaɓe na tafi insha Allah.
To kasancewar jam'iyyar NRM kusan za mu iya cewa kusan shekarar ta uku a Najeriya, ƙasa baki ɗaya, wanda tana ɗaya ga cikin wadda Allah ya ba nasara a zaɓen da ya wuce ta samu ɗan majalisar jiha. Yanzu wani irin shiri gare ku na tunkarar zaɓen 2023, wanda a jihar Zamfara akwai manya-manyan fati waɗanda muka sani tun daga jam'iyyar APC da PDP? Ya kake ganin jam'iyyar NRM za ta lashe zaɓen 2023?
To, a dukkan ɗan jam'iyyar NRM abin da ya dogara gare shi Allah ka ba da mulki. Kuma waɗannan ayoyin Allah ya gwada mana sun, musamman zaɓuɓɓukan da na wuce. Gwamnatin da ta wuce ga ƙarfin mulki, ga dukiya, ga ya kuma suna ganin cewa babu wani mai iya ja da su. Amma an faɗi sun ci zaɓe, amma da yake Allah ke ba da mulki, daga cikinsu babu wani wanda ya zama mai mulki. Wannan abubuwa sun zama aya ga mutane. Da haka mu ba mu dogara ga wani, babu wani mai ba da mulki sai Allah ke ba da mulki. A ka tuna min da wani wanda ya ce min, muna magana da shi, sai wani ya ce yana son ya takara.
Na'am.
Ya ce, to wa ka ba da mulki? Sai ya ce Allah ka ba da mulki. Ya ce, to in ka dogara da Allah ka ba da mulki, to shiga NRM. Gakka dibi ƙarhin kowa, dibi ƙarhin mai bayarwa. To don haka mu ba mu da fargaba. Wannan ba matsala ba ce ƙarhin jam'iyyar APC ko PDP, wannan mu ba mu kallo ne.
Kasancewar siyasa da ake gudanarwa a halin yanzu tun daga jihar Zamfara har ƙasa, kusan za mu cewa kuɗi ne ke amfani, kuma mun san wannan jam'iyyar yana rawar da ta taka. Kana ganin siyasar kuɗi ba za ta yi tasiri ba a 2023?
To ai siyasar kuɗi abinda take kawowa bala'i. Mutum ne ya ɗauki kuɗi ya baka ka zaɓe shi, to kana cewa ya ma wani abu. Yanzu misali, na aika da miliyan 1 ko 500,000 na ci rumfa. To ka zo ka ce min in gyara ma borehole ko kuma in gyara ma hanya, kan wani dalili? Nawa na bayar an ka ci rumfa? Amma yau in ka zo ka jefa ma mutum ƙuri'a tsakaninka da Allah, to kana da ikon cewa ga lalura shiyarku, ga lalura anguwarku, wannan shi zai ma. Amma duk wanda ya baka kuɗi ya kare da kai. Yanzu dibi wannan matsaloli da halin da 'yan Najeriya ke ciki da jihar Zamfara. Ilimi ya lalace, babu fansho, ba menene, ba menene. Shi ita magana tsaro kama ya batunta, ita ta zama ruwan dare. Kuma duk wannan matsalolin zaluncin shugabannin da ke shugabanci ne yanzu.
Kana ganin delegate ba suna ɗaya ga cikin waɗanda suka samu a cikin wannan hali da muke ce ba, kamar yadda muke gani yana yawo a yanar gizo?
Wannan delegate laihinsu ne, amma sa su akai. Kowace jiha babu delegate ɗin da wani ɗan takara ka ba shi kuɗi hannu da hannu ne, a'a. Wasu shugabanni ne gwamnati ke yi, sai su je su an soma delegate kuɗi su ba su don su zo su ci karansu ba babbaka. Wannan bala'i shi ne mun ka fuskanta.
To mai girma mataimakin ciyaman, ni za ka ce bisa ga abin da muke gani ana rubutawa a yanar gizo na cewa an ga Sanata Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau, wanda shine jigon wannan jam'iyya ta NRM mai alamar ƙudan zuma a Najeriya da kuma jihar Zamfara, wanda kuma tsohon ɗan takarar gwamna ne a 2019, an gan shi yana gudanar da wasu al'amura da jam'iyyar APC a jihar Zamfara tun daga wurin sulhu da aka yi har zuwa yanzu. Me za ka ce game da wannan magana? Menene gaskiyar lamarin wannan magana?
To, abin da zan ce, kamar yadda kowa ya gani a lokacin da aka yi sulhu na mutanen APC a jihar Zamfara, an ga jagoran wannan jam'iyya, Sanata Sa'idu Muhammad Dan Sadau. Kuma da za su zo Zamfara an ga ya zo tare da su. To saboda adalci irin nashi da kuma mu duk wanda muke tare da shi muna tare da shi tsakani da Allah. Ya kira mu, ya faɗa mana dalilan kira na ai sulhu, kuma ya nuna mana cewa akwai yiwuwar shi ma shi koma jam'iyyar nan ta APC. Mu kuma mun nuna mai to ko da zai je jam'iyyar APC, to mu muna nan jam'iyyar NRM. Hakikanin gaskiya mun yi haka da shi, kuma a halin yanzu muna nan jam'iyyar NRM, kuma mu an riƙe da ita. Idan yau Sanata Sa'idu Muhammad Dan Sadau ta tabbata ya tahiya shi jam'iyyar APC, to mu ba za mu je ba, muna nan riƙe da jam'iyyar NRM kuma muna cikin ta ba gudu ba ja da baya. Dan abu guda zai sa mu bar jam'iyyar NRM, ba wai mu batta ba, a'a, ya zan akwai wasu manuhohi mu da a gare mu. Misali, a jam'iyyar NRM tana da dokoki, kamar yadda ka ga shugabancin ƙasa a matsayin shugaban matakin shugaban ƙasa da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai, akwai wani abu da ake ba su constituency allowances, su je inda suka wakilta su yi ayyuka. To jam'iyyar NRM tana da tsarin da 'yan majalisar ta na jiha kowa da su za a zanna a yi budget, kasafin kuɗi. Kowane ɗan majalisa yana da budget na abin da za a yi mazaɓatai, saɓanin sauran jam'iyyu waɗanda yake ba haka ba. Tsarin jam'iyyar NRM tun daga kansilanta har zuwa gwamna, ba za ka kai ɗanka makarantar kuɗi ba, sai dai ka kai shi makarantar gwamnati. Shi zai sa a kula da gwamnati. Tsarin jam'iyyar NRM, a ɗan majalisa na jiha dole constituency da an ka zaɓe shi zai zauna can, sai in wani zama ya tashi na majalisa kan nan zai taso daga mazaɓatai ya zo majalisa a yi zama da shi, in an ka ƙare ya koma. To ire-iren waɗanga abubuwa da asibitota ba za ita jam'iyyar NRM kai gwamna ko mataimaki ko kwamishina, idan ɗanka bai lahiya za ka kai shi asibitin gwamnati wadda talaka.
Wannan jam'iyya kuka riƙe ta, ko da shi mai girma Sanata Sa'idu Dan Muhammad Dan Sadau ya rabu da wannan jam'iyya, ko kuna nan saboda yana aƙidar ta? Bismillah.
Eh, hakikanin gaskiya na faɗa ma. Abin da ya kawo mu wannan jam'iyya, ƙa'idodin da a cikinta da dokoki, kamar yadda na faɗa ma zan sake faɗa ma. Na ɗai, duk wanda ya ci zaɓe cikin wannan jam'iyya, in dai ɗan majalisar jiha ne, to zai koma can mazaɓa ta yi, sai in za a taro wanda ya shahi majalisa ya taho. Kaga wannan shi zai sa waɗanda na zaɓe su ga yana cikinsu. Kan nan ya zama ƙa'ida tun daga kansila har zuwa gwamna na wannan jam'iyya, za ka sa ɗanka makarantar gwamnati ba ta kuɗi ba. Wannan shi zai kawo a kula da ilimi.
Tun daga gwamna har zuwa kansila, idan mutum bai lahiya za a kai shi asibitin gwamnati. Kaga shi zai sa a kula da lafiya. Amma idan duk jam'iyyun da suke magana su ga za su yi kaza, za su yi kaza, ba su da waɗannan ƙa'idodi. Amma idan suna da waɗannan ƙa'idodi da ci gaban da muke so, to yana iya yiwuwa mu haɗu mu zan abu guda. Amma rashin yin wannan abu, to shi zai sa mun baranta da wata jam'iyya in ba jam'iyyar NRM ba. Muna nan cikin jam'iyyar NRM, kuma mun shirya tsab za mu tunkari zaɓe in Allah ya yarda, kamar yadda na ce ma Allah shi ke ba da mulki ba kowa ba.
To da ƙarshe me kiranka ga 'ya'yan jam'iyyar NRM na jihar Zamfara na ƙasa baki ɗaya?
To, a wannan kira da zan yi ba ɗan jam'iyyar NRM ɗaya ba, ya shahi duk wani mai zaɓe. Duk mai zaɓe to kada ya yarda ranar zaɓe a bashi kuɗi ya je ya zaɓi mutumin da ba shi ne ya kamata ya zaɓa ba, ya dai yi ne don ya bashi kuɗi. Don haka ina kira ga mutanen jihar Zamfara ga jam'iyyar NRM nan su yi ƙoƙari. Alhamdulillah mun tsaye da mutanen kirki ko ina waɗanda ya kamata mu tsayar. Idan yau irin waɗanda mun ka tsayar su ne kowace jam'iyya za ta tsayar, to ina tabbatar ma waɗannan jam'iyyu na Najeriya ba sai ma an nemi a ƙara wasu. Saboda abin da ke ba da takaici, mutum ne zai ce ma yana son takara, kuma da ka tambaye shi wa ka ba da mulki zai ce ma Allah. To kana shawartar mutum, takara zan yi, wace jam'iyya zan shiga, sai ka ji an ce shiga PDP ko APC. Alhali ga sauran jam'iyyu 16, akwai NRM, akwai NNPP, akwai YPP, akwai PRP da sauran dai jam'iyyu su Accord Party duk ga su nan. To mi ka hana kai in ka san ka yi abin kirki ka je ka tsaya a zaɓe ka? Sai ka zo kawai ga wata jam'iyya a zo ka cancanta baka cancanta ba a ce kai a ɗan takara. To mu jam'iyyar NRM idan ma wajen primary election an ka ga ka ba da kuɗi ka zama disqualified. Wannan shine ina kira ga mutanen Zamfara a su bincika su ga su wane ne 'yan takara, a ga 'yan jam'iyyar NRM nan su zo da wuri su zaɓe ta. Wannan shine.
To muna godiya mai girma ciyama bisa ga lokacin ka da ka ba mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na gode, na gode.